Shafinmu na yau sadaukarwa ne a gare ki mai sauraron mu a kullum, wato Shamsiya Basiru Kunya, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 5.
Rai a ɓace Yazid ya soma magana. I'm sorry, Dad, amma wannan abin da ya faru tsautsayi ne aka samu. Wani na so ne mishi, ban yi zaton zai mutu ba. Zan kiyaye na gaba. Amma Dad, ba zan dawo Lagos ba sai na maiwa da wannan ɗan tayin lauyan martani akan abin da ya min. Idan na gama da shi, I promise ko ta ɗaya ba zan ƙara ba, zan taho. Ɗan ƙasa bai wahalar da bakinsa wajen hana Yazid abin da ya ƙudura ba, dan ya san bai isa ba. Saboda haka ya jaddada masa lalle ya kiyaye kuma ya komai cikin taka tsantsan. Daga nan suka yi sallama. Kaduna. Fitowar yaran daga break kenan. Amina na gaban Safa tana cin abinci, cike da murna fiye da kowace rana. Cikin nutsuwa Safa ta ce, "Amina, me yake sa ki farin ciki ne haka yau? Sabuwar mota aka siya miki ko teddy kike wannan farin cikin?"
Kwanaki 3 bayan wannan lokacin Safa ta nemi sukuni da walwala ta rasa. Ba ta da tunani sai na Amina da halin da take ciki. Idan ta yi bacci ita take gani cikin mafarkinta tana kiran sunanta. Ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi. Ta rasa ya za ta yi ta cire Amina cikin ranta. Yammacin Alhamis ji ta ba za ta iya ci gaba da daurewa ba. Ba za ta iya sukuni ba, da haka ta sake lalubo wannan namba ta zuba mata ido, tana shawara shin ta kira ni ko ta haƙura. Sai kawai ta tsinci kanta da kiran nambar. Nan da nan ta soma ringin wanda ke tafiya da bugun zuciyarta da ruhinta. Shigowar Khalifa kenan cikin falon su, ya samu Amma tana fama da Mina akan ta sha ko ne amma ko gezau. Ta sa hannu ta rafka tagumi kamar wata babba. Hawaye sirara na bin kuncinta, hagu da dama. Al'amarin da ya karye masa da zuciya. Dan Amina ita ce rauninsa. Idan akwai abin da ya fi tsana a duniya to kukan makusancinsa ne, musamman mace, musamman Mina mai ƙarancin shekaru. Balle idan ya tabbatar da cewa kukan nata ba na shagwaba ba ne ko buƙatar wani abu. Damuwa ce fal a ranta wanda ya kasa yi mata magani. A kasalance ya zube cikin tusita yana mayar da numfashi. Kansa ya mugun ɗaukar caji. Ya ma rasa ta ina zai bullo wa abubuwan da suke shirin faruwa da shi. Idan akwai abin da yake hargitsa masa lissafi da tunani, bai wuce family issue ba. Daidai da ƙwayar zara baya son ganin family ɗinsa a cikin wani hali mara daɗi ko damuwa, ko matsalar da ba zai iya magance masa ita nan take ba. Yana cikin wannan tunani wayar shi ta soma ruri. Da ƙyar ya samu ya zaro ta daga cikin suit ɗin jikinsa. Sai ya tsinci gabansa da faɗuwa, sakamakon ganin lambar da ya yi saving, Mina's Aunty. Wata yarinya mai magana ɗisin murya, mai zargo zuciya da gangar jiki. Wata murya da ta kassara shi ta ƙara masa damuwa da tunani akan wanda yake ciki. Har ta ƙaraci ringing ɗinta ta katse bai samu damar ɗauka ba. Tana katsewa wani kiran ya sake shigowa. Sai ya yi kundin bala ya swiping iPhone screen ɗin tashi tare da danna speaker kowa ya huta. "Assalamu alaikum." Shiru bai amsa ba. Amma ta tsaya cak da sauraron wayar a dalilin jin maganar mace da ta yi. Ga mamakinta kuma maganar ma a speaker, abin da ba al'adar Khalifa ba. Shi da ko waya ma baya amsa ta a gaban mutane. Idan aka kira shi ko me yake yi tsamewa yake yi ya tashi ya samu waje ya waya sai ya kammala. Idan muhimmancinta ya kai hakan kenan. Idan kuwa ba haka ba, to sai dai ta tara miss calls, idan ya samu nutsuwa ya bi, ya ƙyale wanda ba su da amfani. Jin shirin yayi yawa Safa ta sake daidaita muryarta sosai, sannan ta soma magana. "Suna na Safa Yarwa, malama ajin Amina A so dangi. Ina neman afuwar sake kira. Na damu da halin da Amina take ciki ne, na kasa samun nutsuwa don Allah." A yi kafin ta ƙara Mina ta runtumo da gudu ta zo gaban waya tana haki. Sai ta soma magana cikin zaƙuwa da murna da ɗoki mai yawa. "Aunty! Aunty! Aunty, I miss you!" Wata iri ajiyar zuciya Safa ta sauke, wadda ta fito har ta cikin waya sannan ta ce, "I miss you badly, Amina. Ya kike? Ya jikinki? Are you getting better?" Tuni Mina ta sure waya daga kan cinyar babanta ta riƙe a hannu tana faɗaɗa murnarta. "Aunty, I am fine. I want to see you. I want to come to school. Dada ya hana. Please ki zo ki kai ni makaranta." Cikin murmushi ta tausasa murya ta ce, "Ke da baki da lafiya Amina, ki bari ki ji sauƙi za a dawo da ke, kin ji? Da fatan dai kina cin abinci, dan na san halinki." "Aunty, bana ci wallahi. Ina missing ɗinki ne fa. Idan ke ce kike bani na fi jin daɗin abincin saboda labarin da kike bani." Safa ta ce, "Subhanallahi, ba kya cin abinci Amina, kuma kike so ki dawo makaranta? To idan ba kya cin abinci ya za a ki ji ƙarfin jikinki har ki dawo makaranta?" Ta yi shiru tana saurare. "Ki dinga cin abinci Amina, promise me za ki ci abinci." "I promise, aunty. Za ki zo wajena ko?" Safa ta yi dariya ta ce, "Idan na sake kira aka ce min kina cin abinci zan zo. Na ma yi miki tanadin wasu sababbin labarai. Yanzu ina mommy ɗinki?" Shiru ta yi na ɗan lokaci sannan ta tashi ta kai wa Amma wayar. Amma da ke zaune ita ma malama farar ɗaya ta shiga ranta. A dalilin so da shakuwar da ta fahimta tsakaninta da Mina.
Ga wata iriyar nutsuwa da tattausan harshe da Allah ya bata, wanda daga ji na halitta ne ba iya yi ba. Sai ta karɓa ta yi sallama. Cikin murmushi ta ga yadda Amma, sannan ta ɗora da cewa, "Ina fatan yarinyata tana samun sauƙi. Ina missing ɗinta. Dan Allah Momin Mina, a dinga kulawa da abincinta. Kina ƙoƙari mai yawa akan Amina har ma kin ciri tuta. Amma ta fannin cin abinci akwai 'yar matsala. Amina ba ta son cin abinci. Sai ana lallashi ana ba ta haƙuri take ci, musamman yanzu da ba ta da lafiya sai an kula." Amma ta yi murmushi kana ta ce, "Insha Allahu Antin Mina za a kiyaye, mun gode da kulawa sosai." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ce da godiya. Dan Allah idan ba za ki damu ba ki kira ni da nan baki, saboda ina so na dinga kiranki ina jin jikinta. Kwanaki 3 nan ba ƙaramin damuwa na shiga ba a dalilin tunanin halin da take ciki." Amma ta ce, "Yanzu ko insha Allahu. Ai na ga alaƙar taku da Mina mai yawa ce. Ko da yaushe sunanki baya fita daga bakinta, kullum tana ba da labarin kulawa ki a gare ta. Mun gode da ɗawainiya." "Ba komai Momin Mina. Irin aikin namu kenan. Allah ne mai haɗa jini ya haɗa jini na da na Amina. Allah ya bata lafiya." Kafin Amma ta sake magana kit kuɗin wayar Safa ya ƙare. Amma na ajiyewa ta ɗau wayarta a lokacin ta kwafi namba Safa, ta adana a cikin wayarta, sannan ta shiga kira. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Wannan ce namba ta Antin Mina." Dariya Safa ta yi mai tsari sannan ta ce, "Na gode Maman Amina, sai na sake kira." Tana ajiyewa Mina ta miƙe tsaye ta daka tsalle, sannan ta samu guri ta zauna a gaban Amma tana wani irin murmushi mai fallasa murnar da take ciki. Khalifa kuna kwance a cikin kujera yana jin abubuwan da muryar Safa ta haddasa masa a zuciya. Gefe guda kuma mamaki da sha'awar alaƙar da ke tsakanin yarsa da ita yake yi, wanda ya ƙayatar da shi matuƙa. Ko wace ce wannan malamar, akwai ta da hankali da sanin ya kamata. Allah ya mata murya mai ɗan karen sanyi da tausasa rai. Sai kuma ya maza ya istighfari don tunanin wataƙila mata aure ce. Amma ta juyo ta dubi Khalifa. Idanunsa a limshe, kamar bai saurari wayar da suka gama ba. "Kana jin mu da Antin Mina, Khalifa? Me aka yi?" Ya tambaya cikin basarwa. Tsaki Amma ta da ta tuna ba a hira arziki da wannan murɗaɗɗen mutumin, idan ba shi ne ya so ba. Sai ta shiga baiwa Mina tea ɗin tana sha hannu baka hannu ƙwarya a dalilin yunwa da ta tara ta kwanaki. Tun daga ranar kullum ba fashi sai Safa ta yi waya da Amma. Ko ita Safa bata kira ba sai Mina ta sa naci da kuka an kira mata ita. Ko kuma ta ki yadda ta ci abinci ko ta sha magani, har sai Amma ta kira mata Safa sannan za a samu sukuni. Rana Asabar Safa ta yi niyyar ziyartar Mina saboda matsawa da yarinya ta mata akan tana son ta ganta. Tana so ta zo gidansu. Duk yadda za ta doje ta yi, amma Mina ta kasa ta tsare. Ammanta kuma ta goya mata baya. Tun jiya sun ki ɗaukar wayarta. Da haka da safe ta tura musu text akan su turo mata adireshin gidan. Tana tafa da yammacin wannan ranar. Nan da nan sai ga kiran Amma. Wai ita ta ba da nata address ɗin, za a turo direba ya zo ya ɗauke ta ya kai ta, zai fi mata sauƙi. Safa ta ce sam, ba haka za a yi ba. Ita dai a kwatanta mata gidan kawai za ta zo. Ganin ta dage, Amma ta haƙura ta mata kwatance suka yi sallama. Ƙarfe 4 ta fito daga wanka, ta shafa mai, sannan ta mutsitsike jikinta da sassanyen turaren oil mai suna Sultan, tare da body mist ɗin Fantasy. Tunani take cewa idan ta yi wannan shigar tata da ta saba akwai matsala idan har tana buƙatar mutuntawa daga wajen iyayen Mina. Da ita kanta ta san a wata iriyar zombie take fitowa cikin wannan lamasassun plain lafayin da take amfani da su. Sai ta ciro ɗaya daga cikin irin kyaututtukan da Dr. Amina take yi mata na kaya wanda bata taɓa sakawa ba, kuma bata yi tunanin ranar da za ta saka su ba, saboda ba su yi daidai da tsarinta ba. Lokacin da ta kammala shiryawa ta tsaya gaban madubi, sai ta ji ina ma bata saba da Mina har alaƙarsa ta kai haka ba. Yanzu ga abin da sabon ya janyo mata. Tsoron fita take yi a irin wannan shigar. Ba ta son ganinta a wannan safar. Ba ta son duk wani abu da zai fallasa kyawun halittarta ko ya janyo mata hankalin mutane kanta. Har ta tuɓe ɗan kwalin kanta za ta fasa zuwa. Ta tuno muhimmancin alkawari da matsayin da wannan family suka bata a iya wa'annan 'yan kwanakin da suka yi tare. Ta sake ɗaukar gyalanta ta yafa, ta tsaya still tana kallon kanta. Safa shekaru 6 da suka wuce, 'yar gidan Anta Hajju. Holland ce ɗan yashar sabon zane 'yar London, kalar ta biyu ce tak, charcoal da lilac. Ire-iren unique design ɗin da suke fitarwa masu ƙayatarwa. Ɗinkin skirt da riga ne mara kwalliya ko kaɗan, sai fitting ɗinta da suka yi kamar wadda aka zana. Ta saka 'yan siraran set ɗin silver da 'yan kunne da sarƙa da bracelet da siririn agogo. Shi ma dai kyautar shi ta samu daga Dr. Amina. Sassauƙan ɗauri ta akan fresh fuskarta, wadda babu abin da take yi banda glowing. She looks so fresh and natural, too natural to be real. Ta kawo mayafin kashka lilac ta ɗora akan kwalliyar, wanda ya sake fito da class ɗin kwalliyar ya mai da ita wata unique princess mai aji da kwarjini. Takalma slippers na Vinci ne a kafarta, sai yar mitsitsiyar jaka. A ƙarshe ta feshe jikinta da turaren rasasi, mai wani irin sassanyen ƙanshi da zaka rasa ta ina yake fitowa idan wanda ya fesa ya doso ka. Yabba ce ta shigo ɗakin da gudu tana kiranta, sai kawai ta ci birki baki a hangame tana kallon Safa da wani irin mamaki da kaduwa. "Ammi, ke ce?" Yadda yarinyar ta ya baiwa Safa dariya sosai.
Ta shiga murmushi tana kallon Hibba, sannan ta ce, "Ya dai Hibba, how do I look?" Hibba ta ƙaraso cikin ɗakin hannunta riƙe da baki, tana kallon Amma nata cikin al'ajabi. "Ammi, dan Allah ki dinga irin wannan kwalliyar, ki daina amfani da kayan da kike sakawa. Ba sa miki kyau kamar wa'annan, please." Murmushinta ta faɗaɗa sannan ta dafa Hibba ta ce, "Wannan kwalliyar bata dace da ni ba Hibba, yanzu ma dan ya zama dole sai na yi ta ne." Hibba ta taɓe baki ta ce, "Ina za ki je?" A gajarce ta ce, "Mina zan je dubowa, zan baki ki homework ɗinki kafin na dawo. Banda fitina Hibba, please be a good girl. Idan na dawo ban ga wani abin ɓacin rai ba zan miki kyauta." Hibba ta riga ta saba da wannan ɓoyen nata da Safa take yi. Kuwa kaɗan ba ta barin wani sanadi da zai sa ta fita wani waje idan ba makaranta ba. Ta rasa wannan dalili. Idan fita ta kama Safa a flat ɗinsa take barinta, ta ce ta kulle ƙofa ta ciki, kuma kada ta sake ta buɗe kowa sai ta ji muryarta. Haka za ta fita ta yi maza ta je inda za ta je ta dawo. Tun tana fargaba tana jin tsoron wannan kasadar har ma ta saba. Yau ɗin ma haka suka yi, suka yi sallama. Safa ta tsaya sai da Hibba ta kulle ƙofar, sannan ta yi mata addu'a kamar yadda ta saba. "Allah na baka amanar yarinyata, yadda na bata lafiya ka sa na dawo na tarar da ita lafiya." Sannan ta fita ta nemi a daidaita sahu, ta gaya masa adireshin da zai kai ta. Lokacin da suka tsaya ƙofar gate ɗin tafkeken gidan gonar, ji ta numfashi na ƙoƙarin gagararta. Wani matsanancin tsoro da firgici suka kama ta. Ba dai nan ne gidan su Mina ba. Jikinta ya matuƙar sanyi. Da na sani mai yawa ta lulluɓe ta. Yau ta kawo kanta inda ya fi ƙarfinta. Sai da mai mashin ya sake mata magana cewa sun zo, sannan ta sabulo jiki a mace, tana ta faman wasu wasi a ranta. Shin ta shiga ne ko kuma ta koma? Kafin ta yanke shawara wayarta ta shiga ƙara. Maman Mina ta gani akan screen ɗin, gabanta ya sake faɗuwa, hankalinta ya tashi. Cikin sanyi ta ɗaga ta kara a kunne. "Kina ina anti? Ba za ki zo ba?" Muryar Mina ce kamar za ta fashe da kuka, sai kawai ta yi kundin bala ta ce, "Sorry my baby, ina ƙofar gate." Ihu Mina ta saki ta yasar da waya ta shiga kiran Godiya su je su taho da Safa. Ko cire kafa Safa ta kasa yi har Mina suka turo gate suka fito tare da security. Haba, ai tuni Mina ta falfala da gudu ta rungume Safa tana murna. Bata san lokacin da ta yi scooping ɗinta sama ba din nauyinta, tana murmushi kamar za ta haɗiye ta. Godiya ta yi musu jagora zuwa cikin gidan, wanda yake tafiya da jini da ruwan jikin Safa. Godiya ta buɗe ƙofar main falon. Wani sassanyen ƙanshin room freshener ɗin jasmine and honey ya haɗe da turaren wuta na ainihin sandal, ya ba da wani ni'imtaccen ƙanshi mai yi wa baƙo oyoyo. Lokacin da suka shigo cikin falon, Safa ta daskare ta kasa ci gaba da takawa. A tunaninta maman Mina kawai za ta gani. Idan ta yi tsamari har da baban. Sai kawai ta yi arba da family guda cikin falon. Kowanne ya tsare ta da kwarzazan idanuwan shi. A nutse ta sauke Mina daga kafaɗarta ta riƙe hannunta. Gabanta na wani irin faɗuwa da bata san na menene ba. Sai dai har da ƙamshin turaren da take ji wanda ba za ta taɓa mantawa ba. Ƙamshin turaren Black Orchid. Cikin fara'a da murna Amma ta taso tana faɗin, "Oyoyo da antin Mina, oyoyo." Sassanyen murmushi haɗe da jin kunya Safa take yi, tana ƙoƙarin tsugunnawa ta gaida Amma. Sai ta yi maza ta ɗago ta tana faɗin, "No, mu shiga daga ciki mana, taho, sannu da zuwa." Ta kama hannun Safa suka ci gaba da tafiya cikin tangameman falon. Hanjin Safa na tsitsinkewa, fargabarta na ƙaruwa, har suka isa. A kan tirisita dattijo ne wanda akalla zai kai shekaru 65. Baki kyakkyawa mai sakakkiyar fuska da wadatar walwala. Daga kan tattausan kilishin da ke gaban kujerarsa, ‘ya'yansu ne guda uku. Na farko ɗan saurayi ne fari mai kama da Amma sak, wato Ayman. Sai wata kyakkyawar mace mai akalla shekaru 37 daga gefensa, cikin shiga ta alfarma. Wani rugugi da ya mutsewa cikin ta yi a lokacin da ta yi arba da babban yaya, cikin shuɗiyan malin-malin. Ƙamshin Black Orchid na ƙara shiga hancinta. Ya za a yi ta manta wannan fuskar? Ya za a yi ta manta da taimako da jin kai da karamci irin na wannan kamulallen mutumin? Ko da makanta ce ta kama ta ba za ta kasa gane wannan fuskar ba. Duk da kamala da kwarjini da wata lafiyayyar suma wanda shekaru suka gayyato. Yau ita ce a gidan su Hamma bayan wannan tarin shekarun. Shin wani irin reaction za ta nuna? Ta nuna ta gane shi ko kuma ta aje kanta a matsayin da take ciki? Take zuciyarta ta gaya mata cewa kada ki bayyana masa kanki Safa, lokaci ne mai tsayi. Wa ya sani ma ko sun daɗe da manta ki? Wa ya sani ma ko ba za su yi maraba da ke ba? Sai ta ji jikinta ya ƙara yin sanyi, ta kuma ƙara kama kanta ta natsu sosai don kada sirrin zuciyarta ya fito fili. Cikin girmamawa ta tsuguna har ƙasa ta gaishe da Abi. Ya amsa cike da kulawa da tsokana da raha kamar da yanda halin shi yake. "Ya kika ji da ɗawainiya da Amina? Muna yaba ƙoƙarinki da kulawarki a kanta, mun gode sosai." Kanta a ƙasa ta ce, "Babu komai baba, irin aikin namu kenan. Duk da haka dai muna godiya, Allah ya albarka, Allah ya baki lada." Murmushi kawai ta yi sannan ta jiyo ta gaishe da Amma, wadda ta yi da ita akan ta zauna akan kujera amma ta ƙi yadda. Ta bi sawun su yayi Fatima da suke zaune a ƙasa. "Sannunku, ina wuninku?" Ta yi masa jimillar gaisuwa.
Duka suka amsa cikin fara'a da kulawa, musamman Hamma, wanda duk ya fi sa fara'a da son mutane. Sai ta ji faɗuwar gabanta ta ƙaru, gani take yi kamar Hamman zai gane ta. Kafin su ankara sai ga Mina da ƙatoton tire, cike da kalolin alawa da biskit da cingom, kala-kala, wanda Sama da Siya Aiman suke mata guzuri duk weekend. Cikin murna ta zo ta ajiye a gaban Safa tana haki. Me za su yi ba dariya ba? Wai Mina, ki rasa me za ki kawo antin taki sai wannan kayan zaƙin? Me za ta yi da alawa? Cewar yaya Fatima tana dariya sosai. Mina ta ɓata fuska ta ce, "Sha za ta yi, Anti Fatima, wai ba za ki sha ba, anti?" Ta ƙara ce magana tana kallon Safa, murmushi kawai ta yi. Sai ga Godiya da wani tire ɗin da aka cika da kayan ƙwalam irin na gidan masu hannu da shuni. Ta ajiye a gabanta, sannan ta juya ta koma. "Aunty, let's go to my room. Zan nuna miki playhouse ina da Uncle Hamma ya siya min." Cewar Mina. Amma ta yi dariya ta ce, "Anti, yau ke kam kin ga ta kanki da Mina. Ko da yake, ai gara ma ku je can ɗin tunda kin kasa sakin jikinki." Cikin murmushi Safa ta duba agogon hannunta sannan ta ce, "Amma tafiya ma zan yi, ai na ga jikin nata. Bana so magariba ta min a hanya." Ya Fatima ta ce, "Ai kuwa baki isa ba, antin Mina. Dole ki sha wani abu. Sannan Mina ba za ta bari ki fita daga gidan nan ba tare da kin je ɗakin ta ba. Wannan zuwa kamar ɗaukan wuta?" Dole sai da Safa ta miƙe ta bi bayan Amma, Mina na makalkale da ita, suka hau Benin zuciyar Safa na sake tsinkewa da lamarin su Hamma. Ashe irin wannan dukiya ce da su, har suka iya tsayawa yin mu'amala da mutane irin su, har suka iya zama cikin gidansu su ci abincin tukunyar su, su wasu irin mutane ne. Tunanin ne ya katse lokacin da suka shiga ɗakin Mina. Wani princess room mai kalar ruwan madara da ratsin pink. Tsaruwa da kyan ɗakin baki ba zai iya cewa komai ba. A bakin gadon Mina suka zauna, Amma ta duba Safa wacce take sunkuya da kai tana ganin irin yadda take a ɗarare kuma a tsorace. Amma nutsuwa da wayewar ilimi ya koyar da ita ya sa ta kamewa sosai. Mina na can tana kicikicin haɗa playhouse ɗinta. A hankali Safa ta ɗago tana kallon frame ɗin da ya ɗau hankalinta tun shigowar ta cikin ɗakin. Wata kyakkyawar mace ce ɗauke da Mina tana yar baby, dukkaninsu sun washe baki suna dariya a hoton. Bata san ta yi zurfi a kallon hoton ba sai da ta ji Amma ta yi gyaran murya tana cewa, "Wannan ita ce mahaifiyar Mina." Safa ta kalli Amma cikin mamaki. Habawa. Tunda ta ga Amma take ganin dama kamar ba zai yiwu a ce ita ce ta haifi Mina ba. Idan aka yi la'akari da manya-manyan 'ya'yanta da suke zaune, ko da wadata da gayu sun ɓoye shekarunta, amma still tana doubting a ce Mina ‘yarta ce. "Yes, ni ba mamanta ba ce, mahaifiyar babanta ce. Tun bayan rabuwar iyayenta ta dawo hannunmu. Kuma rashin kulawar maman nata akan ta yasa bata shaƙu da ita ta gane ta sosai ba. Dan a hali yanzu ma tana America tana aiki. Na ji daɗin yadda kika sanya Mina a jikinki, Safa, kuma na yi farin ciki da ta sami irin wannan shaƙuwa daga kamilan mace irin ki. Duk da ban taɓa ganin ki ba, ina miki kyakkyawan zato, kuma ina fatan haɗuwar mu da ke ya zama alkhairi." Wani tausayin Mina ta ji ya sake lulluɓe ta. Yarinya ta ƙara shiga ranta, sannan karamci da soyayya da family ɗin suka nuna mata ya ƙara mata ƙaunarsu. Allah sarki, kowa da irin tashi rayuwar. Allah ya raya ta ya mata albarka. Amin, Amma ta amsa. Sannan ta tashi tana faɗin, "Ina zuwa." Mina ta hana Safa sakar da nuna mata kayayyakin wasanninta da kayan akwatinta sababbi da uncles ɗinta da aunties suke cika ta da su idan sun yi tafiya. Bata yi aune ba sai jin ana kiran sallar magariba. Ta wani wuntsula ta miƙe tana cewa, "Mina, kin ji ana sallah ko? Na bar Hibba ita kadai a gida, bari na tafi." Tare suka fito daga ɗakin suka sako ƙasa, lokacin mazan duk sun tafi masallaci. Amma ce ta taso tana cewa, "Ya kika sauko, har kin yi sallah?" Cikin ƙaguwa ta ce, "Zan tafi Amma, kiran sallah ake, ban so na kai yanzu ba." "Dan Allah ki daure ki sallah ki ci abinci sai ki tafi. Wannan irin sauri haka?" Safa za ta yi magana kenan Hanifa ta turo ƙofa ta shigo janye da trolley ɗinta. Doguwar budurwa ce 'yar chocolate mai shiga ran bawa farar ɗaya. Za ta yi tsara Safa a shekaru. Ta taho a guje ta rungume Amma tana cewa, "I miss you, Amma, I miss you so much." Amma sai dariya take yi. Daga gani ita ma tana cikin farin cikin ganin 'yar tata. Da ƙyar ta sake ta tana murna sannan ta nufi yaya Fatima, ita ma ta rungume ta tana dariya. "I miss you, ya Fatima, I miss home." Sai Safa ta ji wasu ƙwalla na taruwa a idanta masu zafi. This is the blessing da ta rasa a empty rayuwarta. Wannan soyayya da shakuwa ce abin da bata samu ba. Bayan Hanifa ta gama rungume rungumanta ta lura da Safa. "Amma, baƙuwa muka yi?" Amma ta ce, "Eh, antin Mina ce ta kama mana ziyara." Ta miƙo wa Safa hannu tana murmushi. "Nice meeting you, Antin Mina." Safa ta saki fuska sosai ta bata hannu suka gaisa. Sai kuma Hanifa ta sake tsare ta da ido tana mata kallon ƙurilla, kamar mai son tuno wani abu kafin ta ce, "Ina tunanin na san ki a wani waje." Safa ta ji gabanta ya dan faɗi, amma sai ta dake. Hanifa ta sake ɗaga kai sama tana tunani, sannan ta nuna ta da yatsa tana cewa, "Huzzara model, Safa, na tuna, ko ba ke bace?" Murmushi kawai Safa ta ci gaba da yi ganin dukkaninsu sun shiga mamaki. Amma ta ce, "Da gaske Safa, rashin sani."
Kullum catalog ɗin Huzara na yawo a tsakanin falukan gidan nan. Wallahi ban lura ba gaba ɗaya sai da kika faɗa, Hanifa. Ya Fatima ta ce, "Safa, dukkan mu fans ɗinki ne. Anti Rabi aminiyar ƙanwar Amma ce, wadda ta dawo family ma yanzu. Dukkaninmu ba mu da fashion house ɗin da muke zuwa bayan nata. Kuma kin san me? Last time da muka haɗu ma sai da muka yi zance ki yadda kika samu karɓuwa. Ta ce wa innan Safa dresses ɗin ba a taɓa releasing abin da ya kasuwa irinsu ba. Kuma ta ce tana jin daɗin aiki da ke. Kai, congrats." Ta sake miƙo wa Safa hannu. Ita dai kawai blushing take, ta rasa yadda za ta yi da waɗannan mutane da irin kirkinsu da karamcinsu. Bayan da bata yi basu barta ta tafi. Amma ta ce sai ta yi sallah ta yi dinner tare da su, sannan za ta sa direba ya kai ta. Babu yadda ta iya, Amma ta rushe mata plan ɗinta. Dan da niyyar minti 20 ta shigo gidan, idan ma ta samu karɓuwa mai kyau kenan, bata san haka za ta same su ba.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.